Barrantar da kaina cewa abin da na rubuta rashin bincike ne da sauran yanke hukunci da sauran jin aji labari da gare mu 'yan social media muna da haka nan. To ni dai na ɗauki darasi kuma na wa'azantu. Ina kira kuma ga 'ya'yan jam'iyyar APC da ma sauran jam'iyyu, don Allah duk abin da za ka rubuta ka tsaya ka kwantar da hankalinka ka yi bincike, ba ma don duniya ba, don lahira. Duk abin da Allah an ka baka nan duniya, wallahi Allah ya rubuta rabonka ne. Ko ka yi wannan ƙarya ko ba ka yi wannan ƙarya ba, za ka same shi. Amma kuma ka sani lahira kuma Allah zai tambaye ka akan abin da ka rubuta, ƙarya ne ko kuma gaskiya.
Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa tare da nishaɗantarwa.
Sunana Honorable Abubakar Mai Islam, tsohon mataimaki na musamman ga tsohon gwamnan jihar Zamfara, His Excellency Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun.
Ba wannan ne karon farko da ka ziyarci wannan gidan TV na ba na Mai Biredi TV.
Haka ne.
Wanda akai akai kakan shigo wannan gidan TV namu inda muke tattaunawa da kai musamman akan al'amura da shahi siyasa, siyasa ma a jihar Zamfara, a Zamfaran ma a jam'iyyar APC.
Tabbas.
A jam'iyyar APC din ma yawanci kakan kare tsohon mai gidanka Honorable Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun.
Tabbas.
Wani bi kuma yaronsa ko mai gidanka Yazid Dan Fulani.
Dan Fulani, haka.
A yau da wace ka zo?
To, auzu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. 'Ya'yan jam'iyyar APC jihar Zamfara, na zo ne domin bayyana wani abu da na yi bincike bisa ga shugaban mata ta jam'iyyar APC jihar Zamfara, Hajiya Aisha Waziri Maru, bisa gajiya bayan ta gabatar da wani program na rabon turame ga 'ya'yan jam'iyyar APC musamman mata, wanda na yi wani rubutu na cewa turamen da aka baya suwa ne tun daga zaɓe wanda ta riƙe sai yanzu take rabawa. To na yi bincike da wannan magana ƙarya ce, wasu ne suka so su yi amfani da mu domin ci mata zarafi, wanda ma a musulunci ya kamata mutum in ya yi kuskure ya gane abin da ya aikata kuskure ne, to idan tsakanin shi da Allah ne, to ya roƙi Allah ya yahe mashi kuma ya alƙawari ba zai sake ba. In kuma tsakanin shi ne da ɗan adam, to ya roƙi ɗan adam ɗin nan cewa yana roƙon shi da yahe mai a bisa kuskuren da ya mashi, kuma ya alƙawalin bai sakewa, kuma ya zama izina gare shi. To ita kuma wannan naga ba wai daga ni sai ita ba ne na yi mata wannan laihi, a rubutu ne na yi bisa ga social media. Na ga rubutu ba zai yi ba bisa ga maganganun da aka yi, gaskiya sun yi nauyi. Na ga ya dace da in taho gidan TV Mai Biredi mai albarka domin in faɗa mu al'umma cewa maganganun da wani na faɗi da wasu matsaikatan mutane da ka faɗi to ƙarya ne. Aisha Waziri Maru turamen da aka bata ta raba su daga zaɓe, wanda ni nan jiya bayan na yi wannan rubutu, wanda wani daga cikin 'ya'yan jam'iyyar APC daga ƙaramin hukumar mulki ta Bukkuyum da na hito ya kira ni ya faɗa mai yana cikin mutanen da Aisha Waziri Maru ta haminta ma turamen da aka bai na zaɓe lokacin da aka yi zaɓe, wanda ni ma daga ciki nan anti ta maya ta wadda muke uwa guda uba guda da ita ya shaida man an bata. To ina bata haƙuri bisa ga rubutun da nin mata na rashin bincike da kuma wasu da suka so su yi bululluɓa suna ɓoye alkhairinta suna bayyana shirinta. To mutum ya sani duk abin da ya yi ma wani ga siyasa, to wallahi zai dawo mashi. Kada wai mu ɗauki siyasa kamar kasuwan biyan buƙata ko ka ɓata wani domin ka yaba naka. To wallahi kai ma wata ran ɗin nan wanda ka sa ya yabe wani ya soki wani ya yabe ka, wallahi shi zai suka ka.
A ga alama baka san shugabar mata ta jam'iyyar APC kamar yadda ya dace ba. Yanzu lokacin da an ka faɗi maka wa ita, an ka kuma ƙila wayan maka da kanka akan wannan rubutun da kai cewa ba gaskiya ba ne. Me ka ƙara fahimta na halinta na gari ko kuma ƙila abubuwan alherin da take yi ma mata na jam'iyyar APC a jihar
To ni lokacin da na yi bincike na gane abun da na faɗi ko na rubuta akasin ga abun da a halayenta, to ni na karanci abubuwa guda uku.
Biyu sun danganci ba ma siyasa ba, ɗan adam ma in dai ya cika musulmi, to ya kamata ya kiyaye waɗannan abubuwa. Na farko, na karanci cewa saurin yanke hukunci ga ɗan adam kowane iri da yana kawo da na sani. Na biyu, na Kamar wadda ni yanzu gashi ina da na sani.
Kamar da kai.
Na biyu kuma, idan baka san mutum ba ka ji magana a kai shi, to ka fara bincike. In kana da access da shi, ka bincike shi, ko ka bincike wanda ya san shi ko wanda ya hulɗa da shi kafin ka yi abun ganga. Na uku kuma, na yi la'akari da cewa mahi yawancin waɗanda ka rubuce-rubuce na cewa abun da ta bada, abun da Matawalle ya aje ne lokacin zaɓe ya bata ta aje, sai yanzu take rabawa domin Congress ya rawo tana da buƙata. Da na bincika na gane waɗannan duk abokan hamayya ta ne, wasu waɗanda ka baɗa irin kujerar ta ne, wasu kuma yaran waɗanda ka baɗa irin kujerar ta ne. Sai na ga ai ga musulunci ko ma ba ga musulunci ba, tunda siyasa ce, bai dace ka ɓata wani don ka yaba naka ba. Ni idan na ba da 1,000 a matsayina na mai takara, to idan za ka yaba gwaninka, ka faɗi ya bai da ₦5, ya yi alheri bisa ga ka soki wani don ka yabi naka. To ni na yi karatu da yawa, duk da alaƙa ta kusa ko ta nesa wallahi wanda ita da Aisha Waziri Maru, ban taɓa magana da ita ba, ban taɓa zuwa wajenta ba, hasali ma bata san ni ba, sai dai ta san suna. Amma ina roƙon matasa 'yan uwa 'ya'yan jam'iyyar APC, kai har koma wace jam'iyya haka, duk abin da za ka rubuta ka sani wallahi lahira sai Allah ya tambayi ka. To ni ina barantar da kaina cewa abin da na rubuta rashin bincike ne da sauran yanke hukunci da sauran jin aji labari da gare mu 'yan social media muna da haka nan. To ni dai na ɗauki darasi kuma na wa'azantu. Ina kira kuma ga 'ya'yan jam'iyyar APC da ma sauran jam'iyyu, don Allah duk abin da za ka rubuta ka tsaya ka kwantar da hankalinka ka yi bincike, ba ma don duniya ba, don lahira. Duk abin da Allah an ka baka nan duniya, wallahi Allah ya rubuta rabonka ne. Ko ka yi wannan ƙarya ko ba ka yi wannan ƙarya ba, za ka same shi. Amma kuma ka sani lahira kuma Allah zai tambaye ka akan abin da ka rubuta, ƙarya ne ko kuma gaskiya.
Muna godiya.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.